Malagojiyar kankana daga ƙauna sai gashi ne ake kushewa. Allah ne ya haska abin nu. Kai? Ni nake buɗe ƙofa kake rufe min?
Ya ba za a rufe ma ba?
Kana kwa da lissafi? Kana kwa da hankali? Kana kwa da nutsuwa?
Lissafin ne fa haka.
Kana kwa da tarbiyya? Duk inda ka fito ba a yi ma tarbiyya a gidanku ba. Daga dukkan alamu a hannun ƙanwarka ka girma.
Kai da
In banda baka da mutunci, tun da kaga tsakanina da mai nan gidan ina faɗe yana faɗe, in shigo da mace, in sa kayansa, in hau motarsa, in fita, kaga ya ƙyale ni. Na riga na zama ciwon ido, sai haƙuri, dole a tafi da ni.
Ƙarya kake.
Kamar ya?
In gaya ma wani abu. Saurare ni ka ji. Ƙyale ka yi abin da kake ka wuce gona da iri. Ai barin ka aka yi. Ba zan bar ka ka ci gaba da sanadi ka yi min sanadiyar da zan rasa aiki na a nan gidan ba. Akan aiki na nace. Alhaji ya ce duk wanda zai kwam a nan gidan in duba in ga waye ne.
Ƙwarai ku.
Idan ya bani umarni in bashi sai in bashi. In bai bani ba dan me zan barka?
Ƙwarai ku. To insha Allahu za ka yi ta aikinka.
Waye?
Insha Allahu, in dai ina raye. In dai ina raye, to za ka yi ta aikinka. Zan nuna maka ni ɗan asali ne. Zan nuna maka ni ɗan gado ne ni. Zan nuna ma.
To ka nuna mana mu daga bishiya muka faɗo mana. Ɗan dangi. Ka ce mu a bishiya muka faɗo mana. Ka ga mana dangi ko asali? Waye bai da asali? Kwantena ka buɗe muka zo? In wani da an yi magana ka ce ɗan asali tana ne kai.
Baka san zafin asiri ba. Kana nan zaka ga na kawo madadinka a nan gidan.
Je Je ka kawo shi.
Allah gafara.
In ka kawo shi ya isa aikin da zan yi. In ba ka tafi kuku ne ba wani za ka kawo.
Zan nuna maka muna da asiri.
Ba ya kawo mace a madadin ka ba. Menene a ciki?
Ina gaya miki. Ai ne musu faɗa. Na ɓata musu ta inda na shiga ba ta nan nake fita ba. To, mutane ne. In dai Allah ya sa kai kuɗi, to ba za ka huta ba.
Gaskiya ne.
Wanda ma ba ɗan uwanku ba sai zo ya mannu da kai, in an magana ya ce jininka ne.
Ya ce jinin ka ne.
Eh. Amma ran da aka ce baka da shi, kowa sai ya ta kyamatar ka. In ka ji an ce ma mai, to talaka kenan wanda bai da kuɗi.
To sweetheart, ga shawara mana.
Me?
Me zai hana ka kore su?
A'a.
Gaskiya suna takura mana.
In san iyaye so ake a rabu lafiya da su. Ni kullum so nake rabu da gyatuma lafiya.
To ni ka bani dama in kore su.
Ki bari lokaci yana nan yana zuwa. Mahaifiyata ce ta ce in gahi nan ya taho. Kuma ta inda Allah ya taimaken ba aure ne ba, da sai dai mu zo mu zauna ga ɗakinsa, ga ɗakina, ga ɗakin matata. Kin ga abu ba daɗi.
Gaskiya kam.
Amma na san lokaci ne yana nan. Yanda kika shigo daga ciki ko me kika sai a ce matarsa ce.
Gaskiya.
Amma yanzu haka kawai in kika yi wani abu ya ji ko kuwa?
Shikenan, gaskiya ne baby. Sai mu bi su a hankali mu rabu lafiya da su.
Insha Allah.
Ƙarfin hali.
Ni bari in baka ruwa.
A ba komai. Aiki bari ma sai na je ma na kai ki Saudiya kin sha labal.
Da gaske baby?
Kwarai kuwa, daga Saudiya mu wuce Egypt.
Kaka sa in ce na ƙoshi amma da ba zan iya.
Daga Egypt mu tafi Switzerland. Daga nan mu tafi Cairo.
To, duk ni kaɗai?
Ha? South Africa. Mu wuce Ghana. Insha Allah. Ai kina jina?
Ai ka sha ruwa kaka ƙware.
Ba komai. In kika ga ana yi ma wulakanci a garin nan, ko 'yan sanda su wulaƙanta ka, ko ka ga wulakancin alkali, ko ka ga ana yi ma sharri, to baka da kuɗi.
Baka da kuɗi.
Amma in dai kana da kuɗi shikenan. Mun ban baki ruwa ki dan rage saboda rayuwa yanayi ya riga ya canja.
Gaskiya ne.
Ƙarfin hali gare shi, ga mugun hali gare shi. Ga
Ka baby kana suna wallahi.
Kai na fa yadda in mutu fa ki rayu fa saboda son ki da nake yi, ya san zan iya tafiya Legas a ƙar.
Baby, dai na kira mutuwa gaskiya. Idan ka mutu yanzu ina zan ringa samun abincin ina.
To zan zauna ne? Zama muka zo duniya?
To ai mutuwa za a yi amma ba yanzu ba.
A to.
In kana kiran mutuwan nan duk sai ka ringa ɗaga hankali.
In ta zo ya zan? Ya zan yi in ta zo? A'a, saboda Allah fa. A'a.
Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali. Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali ne.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.